Yawanci mutanen da suke social media suna da burin su ga cewa sun samu followers da yawa, page ɗinsu ya girma, ya zama babba. Sun samu sun cimma wannan burin kuwa, wani lokaci sai ku ga wasu mutanen gaba ɗaya sun canza, su zo su ce masu ba sa magana da mutane da suke da less than a 50,000 followers, 100,000 followers. An gani kuma ana ci gaba da ganin irinsu. Ina so in ba da shawara wa kaina da ku da kowa da kowa gaba ɗaya. Kar ku ba wa social media matsayi a rayuwanku yanda kuna gani in har wannan account in ya ci gaba, ya samu followers, to ai kuma kun ci gaba ne a rayuwanku. Likewise, in har wannan account in ya losing followers, to kuma kun samu wani irin failure ne ko kuma cikas a rayuwarku. Saboda at the end of the day, gaba ɗaya social media platforms ɗin nan ba babanmu ba ne mai shi. Anytime suka ga dama za su iya kwace mana account kuma babu yanda muka iya. Wasu 'yan misalai ku gani. Wannan bawan Allah Yusuf Eric @FouseyTube, at some point yana daga cikin biggest YouTubers a duniya. Ba irin kuɗin da bai samu ba, irin fame ɗin da bai samu ba, komai da kuka sani na harkan duniyanci, ba irin abin da bai samu ba. Har ta kai ga ma at some point ya zo kamar ya ce ya bar musulunci ne ko yaya. Yes, musulmi ne, Balarabe ne, dan Palestine. To wato da YouTube suka tashi wulakanta shi ko? Kawai the long story short, suka bari sai da ya kai kololuwan success in shi tukunnan, kawai sai suka daina biyan shi kuɗi, suka daina promoting in shi, kawai yanda kawai jefar da shi suka yi a gefe. Ya dai shiga wani hali sosai kan sosai da sosai. To yanzu dai kuma ina ga ya koma waka ne ko? Amma dai da Allah in kuna da time ku je ku dan kalli story din shi a YouTube. Mutane da yawa sun yi covering din rise and fall din shi, za ku koyi wasu darussa. Ga Hushpuppi, ga shi da 2.5 million followers, amma me yanzu wannan Instagram page a amfanin me ya mishi? Ba komai, yana can yana prison, page din shi kuma yana nan. Alhali da like yana takama da page ɗin nan sosai, yana da millions of followers, wai wai ba abin da suka taimake shi da. Ga wannan account din su ma a Instagram, 14 million followers, amma kawai suka je suka yi shirme, aka yi banning account din gaba ɗaya, shikenan. 14 million for just imagine. Na kuma na ce bari nemo example da ɗan gida in nuna da shi. Ga wannan Abba S Boy ɗin, yana 115,000 followers. Haka kawai ba gaira ba dalili Instagram suka yi disable account ɗin shi for no reason. Gashi dai yanzu he had to start from the beginning, amma dai gashi dai yanzu ya samu ya kai wani level. So once again dai, my point is you don't own any of wannan social media accounts or pages in naku. Kar ku ce wai ku za ku kwallafa ranku a kai gaba ɗaya, ko kuma ku ce wani za ku yi basing business ɗinku da livelihood ɗinku 100% a kansu. Saboda you don't know tomorrow, at any time su ga dama za su iya kwacewa, kuma babu yanda ka iya, babu yanda za ka yi. Saboda haka mu yi la'akari. Da fatan kun fahimta.